Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu kashi na 26 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Suna isa nan take aka ɗebi jininta don a yi mata gwajin ciki bayan an bata taimakon gaggawa irin nasu na ƙauye. Tashin farko ana auna aka ga tana ɗauke da ciki har na wata 3 da sati 1. Duk da Nuruddin ya san da haka tun gida da Inna Bilkisu ta faɗa mishi, amma bai gasgata hakan ba sai yanzu da likita ya tabbatar mishi. Tsabar farin ciki ji yake tamkar haihuwar ma aka yi mishi, sai faman washe haƙora yake yana yi wa likita godiya. Likita kam abin har dariya ya soma bashi, ganin yadda aka baki ɗaya murna da farin ciki suka ruɗar da shi. Girgiza kai yana dariya ce, Malam Nuruddin, wannan irin farin ciki haka? Ina ga dai haihuwar farko ce za a yi maka ko? Murmushi yana so sa kai likitan ya ci gaba da cewa, aha, masha Allah, ina taya kamar na zama baba, Allah ya inganta. Amin darta, na gode sosai, Nuruddin ya faɗa yana miƙa mishi hannu cike da farin ciki. Takardar magani da ruwan da za a ƙara mata da allurai ya miƙa mishi yana faɗin, amma za ku yi haƙuri zuwa nan da anjima. Ko da za a sallame ku don tana buƙatar ƙarin ruwa sosai. Allah ya ƙara sauƙi. Amin dakta, mun gode, Nuruddin ya faɗa tare da ficewa daga ofis ɗin nashi. A can gida kuwa ko da Inna Bilkisu ta sanarwa da yaya Hauwa da su Inna Rukayya, babu wacce ta nuna ta damu a cikin su. Dan duk a tunanin su aikin bokansu ne fara aiki. Tana fita daga ɓangaren yaya Hauwa ta kici da dariya tana faɗin, wani aikin sai malam baka da imani. Bakin ce ke taurin kai ba yarinya, an turo miki mutsabbata da janjabilu don su tsorata ki yanda ba za ki iya zama a ɗakin ba, sun ce kin fi ƙarfin su. An turo miki Ashik ya shiga jikinki amma yayi ta shawaginsa da dabarunsa, shi ma ya kasa shiga jikinki. Na dasa na binne don a shiga tsakaninki da ɗana ya sake ki mu huta, duka shi ma mun kasa nasara saboda baƙin naci irin naki. Shi yasa na ce a yi miki mai kankat, a turo miki mugun ciwon da zai sa ki dinga wari, kina feso da kuraje. Dole ko baya so ya guje ki. Wanda dukkan alamu malam baka da imani ya sa mun yi nasara a kanki wannan karan. Shegiya tsigi tsila, sai kin bar gidan nan tunda ba na ubanki ba ne, ba inda zan je. Allah ma ya sa ki mutu mu huta. Haka kuwa aka yi har yamma ta yi aka sallamo ta, babu wanda ya tafi daga jikinsu in ba Baffa Usman da su Aisha da Fadila ba, saboda Inna Bilkisu ta tsaya yin girki da gyara gidan, sai kuma Yusuf dan Baffa Ali. Allah sarki Baffa duk jiye babu daɗi da aka sanar da shi halin da take ciki. Ya so a ce lafiya yake da babu abin da zai hana shi zuwa asibitin. Duk da yanzu sanadiyar addu'ar da ta bashi yana yi, wata rana kuma tana yi masa ko kuma Baffa Usman ya masa, ya fara samun sauƙi sosai. Yaya Hauwa kuwa sai ya kwana biyu ko ƙwayar idon ta bai gani ba, ba ta zuwa wajensa. Ba za ta zo wajensa ba sai dai ta taro masa yara ta aiko su ko ta rako shi ko ta rako ƴan uwa idan suka zo dubawa. Nan ta iya zuwa domin karɓar kuɗin da za ta yi, sai dai ko ta zo karɓar kuɗin abincin da za ta girka, to wannan ne kuwa ko da yaushe za ta yi kafarta. Duk da ko da yaushe Rashida na kai mata abincin da ta girka, amma ina addu'a ya mata sosai akan Allah ya bata lafiya. Yana jin wata irin ƙaunar tana ratsa zuciyarsa, musamman ma da aka yi masa albishir tana ɗauke da juna biyu. Sai ya ji kamar ya taka saboda tsatsan farin ciki. Nan yasa aka kira mishi Nuruddin ya ce kada ya saki ya faɗa wa kowa cewa tana da juna biyu, ko da mahaifiyarsa ce, har sai cikin ya fito. Haka ma Inna Bilkisu da Baffa Usman duk ya roƙe su su ɓoye wannan sirrin na jikinsa, domin komai zai iya faruwa da shi idan har wani abin ya sami yarinyar da abin da ke cikinta. Baffa Usman dama ba mutum ne mai surutu ba, ita kuma Inna Bilkisu ta fi kowa son a ɓoye zancen cikin gudun ka a cutar da ita. Bayan an sallamo su sun dawo gida, Baffa ya sa su Baffa Usman suka riga suka riƙe shi, ya je har ɗakin ta ya mata sannu, ya mata ya jiki. A kunyace ta amsa, ya mata addu'a tare da gargaɗinta akan cikin, sannan suka mai da shi. Yanda take ɗan miƙewa yana ɗan aza kafafuwansa a ƙasa, shi zai sa kana kallon sa ka san ya samu sauƙi, saɓanin da ko tashi tsaye baya iya yi, balle har ya iya saka kafafuwan nasa a ƙasa. Dudduke yake kuma bai iya miƙewa tsaye ba ko da an riƙe shi, amma yanzu cikin yarda Allah yana miƙewa ya tafiya idan an riƙe shi, sai dai baya saka kafafuwan nasa sosai ya taka su.
Shi yasa mutanen gidan ke ta kallon sa cike da mamaki, suna jera mishi sannu. Satin ta ɗaya a cikin ɗaki tunda rashin lafiyar ta same ta, ba ta fitowa ko bakin ƙofa, tana jinyar jikinta don har yanzu bai koma daidai ba. Ba ta son cin komai sai fura da kwaɗon zogale. Hakan ya sa ta daina girki don ko ƙamshinsa ba ta so. Inna Bilkisu kullum cikin sayan ganyen zogale take a ɓoye tana aika mata da shi. Haka Baffa inda ya fita sai ya siyo mata damammiyar fura wacce ta sha nono. Abinka da ƙaramar yarinyar da ke taka matakin farko na cikar girmanta mace, nan take suka karɓi jikinta. Jikinta ya murje ta haske abinta. Ba ta aikin komai saboda Fadila da Aisha ke mata share-share da wanke-wanke. Shi kuma Nuruddin shi yake kula da gyara mata ɗakinta da wankanta. Sosai yake ba ta kulawa da baya barin kowa shigowa sai idan aikowa aka yi ko kuma cikin matan gidan ne suka zo duba ta za su yi mata sannu. Kuma a lokacin sai ya tabbatar ta saka hijabi tukunna yake cewa su shigo. Yayi Hauwa kam ranar tun da safe ta shiga ɓangaren daga tsakar gida tana ƙulla masa kira, da sauri ya fito haɗe da dukawa yana gaishe ta. Kallonsa ce tun daga sama har ƙasa, ta taɓe baki haɗe da cewa, "Sannu bawan mata, wai ta har yanzu bata warke ba ne?" "A'a innarmu, da dai sauƙi." Tsaki ta ja, "To ni na gaji da ɗora girki, ina jiran abinci ne, dan yau zan yi baki, sai ka sanar da ita don kada a ɓata mana lokaci." "To innarmu," ya faɗa jiki a sanye, yana mamakin wannan hali na mahaifiyarsa. Tun ranar da abin ya faru tsakaninsa da Munira har zuwa ciwon Rashida, bata sake zuwa a ɓangaren ba, balle ta zo ta duba ta. Amma yanzu rashin kai mata abinci na sati ɗaya ya jawo ta zo tana korafin a kai mata. Muryar ta ya tsinkayo daga tunanin da ya tafi, tana faɗin, "Kaji ko?" "I innarmu." Nuruddin ya bata amsa da sauri cikin in'ina. Jan tsaki ce tare da kallon ƙofar ɗakin Rashida, ta cije baki haɗe da girgiza kai, sannan ta bar wajen. Jiki a sanye ya bar wajen, shi ma ya koma cikin ɗakin yana kallon Rashida da ke baccinta hankali kwance ba tare da ta san wainar da ake toyawa ba. Ƙarar wayarta da ke ruri ya sa ta motsawa haɗe da buɗe idanuwanta suka sauka a kan fuskar shi. Murmushi ya yi tare da miƙa mata hannu ya riƙo ta ta tashi zaune, sannan ya ɗauko wayar da ke faman ruri a karo na biyu ya miƙa mata. Murmushi ne ya bayyana a fuskarta lokacin da idanuwanta suka sauka saman sikirin ɗin wayar. Ta kalli Nuruddin ta ce, "La Habibi, baba ne." "To ki ɗauka mana kada ta tsinke," ya faɗa tare da miƙewa ya bar ɗakin. Yana tunanin abin da ya kamata ya dafa wa yaya Hauwa, tunda ko kaɗan Rashida ba ta son ƙamshin girki, shi yasa ta daina yi. Shi kansa sai dai ya nemi ruwan tea ya sha ko kuma ya ci abincin da Inna Bilkisu ta aiko mata da shi. Cikin jin daɗi Rashida ta ɗaga haɗe da gaishe da mahaifin nata da tun labarin tana da ciki ya isa kunnen shi. Cike da so da ƙauna ya amsa mata yana tambayar ta ya ƙarfin jikin nata. A kunyace ta amsa da ta ji sauƙi sosai, nan ya ta saka mata albarka bisa zuwan da Baffa Usman ya wajen su. A madadin Baffa suna godiya bisa tarbiyyar da suka bata tare da yabon kyawawan halayenta akan haƙuri da juriya da take da su da yadda take girmama kowa a cikin gidan. Hakan ba ƙaramin jin daɗi da alfahari ta saka su ba shi da Umma. Bugu da ƙari ga albishir da suka samu cewa sun kusa samun jika nan kusa ba da jimawa ba. Wannan dalilin ne yasa ya kira ta da wannan safiyar don ya nuna mata tsantsan farin cikin da ta saka shi, don har sai da yayi ƙwalla. Rashida, yana matuƙar alfahari kasantuwarki ‘yata saboda kin janyo mani girma da kimata sun ƙaru a idanun duniya. Kin saka ni farin ciki da ko mai 'ya'ya 10 ne bai isa ya nuna min shi ba. Kin fahimtar da ni cewa ba ilimin boko kaɗai ne ke sa ka yi alfahari da ɗanka ba, matuƙar ka bashi tarbiyya da ilimin addini. Ina mai addu'a Allah ya kare ki kuma ya faranta zuciyarki kamar yadda kika faranta tamu ni da mahaifiyarki. Ki kula da kanki sosai, kin ga yanzu ba ke kaɗai ce ba. Ki dage da yi wa abin da ke cikin ki addu'a da neman tsari daga sharrin shaiɗan tun kafin ya zo duniya. Domin shi ne hikimar Allah da ya bar uwa ta yi renon cikin ta na tsawon wata 9 don samun isasshen lokacin yi masa addu'a. Ba don haka ba da yanda aka yi wa Nana Maryam kun faya kun haka za a yi wa kowace mace. Saboda haka ki kula sosai kin ji? Ki ƙara haƙuri ki kuma kai kukanki ga Allah, da sannu sannu zai yaye miki dukkan damuwarki. Allah ya miki albarka. Ga umman taki. Baba ya faɗa yana miƙa wa Umma wayar.
Umma ta Rashida ta faɗa hawaye na biyo kuncinta saboda tausayin kanta da halin da take ciki da ba su sani ba. Koke hawayenta ta yi, wani ɓangare na zuciyarta na faɗa mata cewa bai kamata ta yi wa Allah butulci ba tunda iyayenta na cikin farin ciki kuma a koyaushe da suna tare da ita. Muryar Umma ta tsinkayo a kunnuwanta tana faɗin, "Yarinya ta, ya kike?" "Lafiya kalau Umma ta, ya kuke? Ya wajen sa Anti Marawiya da Baba Balarabe, kowa duk lafiya?" Rashida ta faɗa cikin sanyin murya tana kakaro murmushi a fuskarta tamkar tana gabanta. "Kowa lafiya kalau yake. A ƙarfin jikin naki? Kina cin abinci kuwa?" "Na ji sauƙi Umma ta, abinci ne dai bana iya ci." Sai da Umma ta kalli baba da ke gefenta sannan ya ce, "Dama na san za a yi haka, ki daure ki riƙa cin abinci kada ki rame. Shi ma yaron cikin ki ki sa ya fito ba lafiyayye ba, kin ji ko? Faɗa min me kike so in ba Malam Idris idan ya shigo ya kawo miki." Murmushi Rashida ta yaranta tana cewa, "Allah sarki uwa, a koyaushe kulawarta ta musamman ce fiye da ta kowa a duniya." Shiru ta yi tana nazarin me za ta ce kafin can ta ji Umma na faɗin, "A kawo miki garin ɗan wake kina so?" Nan take ta ji ɗan waken ya biyo mata a rai. "Yi Umma ta, ina so a haɗo min da busasshen zogale da kike ajiyewa kina yi mana dambu, shi ma ina so." "To ki ce da ya haɗo har da tsakin yin dambun ko?" "I Umma, har da na fate-fate." Duk sai da Rashida ta faɗa mata. Sai ta ce, "Kai wannan yaro ko yarinya an yi mai kwaɗayi." Umma ta faɗa tana dariya tamkar tana a gabanta, har Rashidan ta yi saurin rufe fuska ita ma tana dariya. Nasiha ta yi mata sosai haɗe da bata 'yan shawarwarin yadda za ta rena cikin. Sannan suka yi sallama. Wannan farin cikin Rashida ta ji ya mamaye mata ranta. Cikin jin daɗi ta yaye zanin gadon da ke jikinta ta sauko daga kan gadon. Falo ta fito ta duba bata ga Habibinta ba, ta fito ta yo kicin don ta san bai wuce can ba. Yana haɗa musu breakfast. Har kuwa tana zuwa ta iske shi yana gyaran kayan miya har ya ɗora sanwar shinkafa. Ta fara tafasowa saboda electric ne kuma wutar tana da ƙarfi sosai. Ƙamshin shinkafar da ya tafaso ne ya bugi hancinta lokacin da za ta saka kafarta za ta shiga kicin. Da sauri ta koma baya haɗe da toshe hancinta, amma ina, tuna amai ya ci ƙarfinta, da gudu ta kai bakin makwarara tana sheƙa shi. Ji Nuruddin ya yi kamar ya sa hannu a ka ya fashe da kuka saboda takaicin wannan abin da ya Hauwa ta ce a yi. Gashi aman da ta yi kusan sati da kwanaki ba ta yi ba. Yau duk taron ka ta koshi. Sosai ta aman kuma ya galabaitar da ita don tun tana durƙushe sai da ta koma zaune hawaye na bi mata a kunci. Gashi da ya matso ta sai ta ture shi saboda warin abincin da yake yi. Rubo kicin din ya da sauri ya ɗebo ruwa wanke mata baki. Zuwa lokacin ba ta da sauran ƙarfin da za ta iya hana shi raɓar jikinta, duk da ko ƙamshin girkin da ke jikin sa da ba ta so. Rike ta ya kai ta ɗaki ya kwantar akan gado yana jero mata sannu. Ya cire kayan jikinsa ya watso ruwa sannan ya ɗauko flas ɗin ruwan zafin da ke kan firij tare da kayan ti ya haɗa mata mai kaurin gaske. Ya tada ta zaune dinga bata tana sha. Sai da ta shanye cikin kofin ta ce ya ƙaro mata wani. Ta shanye sannan ta koma ta kwanta tana faɗin, "Ka yi haƙuri ya bibi. Ka yi haƙuri, kaga ba na so na yi haka ba da sani na ba. Kana yin girkin ka amma na shiga." Bata ƙarasa ba ya ɗora yatsan a bakinta yana girgiza mata kai. Saboda jin tana cewa rashin girkin da bata yi masa ne yasa ya shiga da kansa kicin zai ɗora girkin. "Ko kaɗan Habibtin Habibi, ba zan taɓa gajiya da halin da kike ciki ba tunda ni ne sila. Don haka ki daina faɗa haka, kin ji?" Ya ƙarasa magana yana jan hancinta. Hannun shi ta riƙo ta ce, "Kai ma ka daina faɗar cewa kai ne sila domin yanayin wannan ibadar ta gidan aure ne dole ne mu yi ta." Ɗan dukawa ya sumbaci goshinta yana murmushi. Sannan ya ƙara rufe ta da mayafin ya ce, "Ki yi baccin ki, kada ki fito har in ƙarasa. Kwana biyu na ga ya dace yau a kai wasu baffa abinci. Shi yasa kika ga na ɗora girkin tunda ke da ke dafawa ba kya jin daɗi." Yana gama faɗa ya juya zai bar ɗakin, ta riƙo hannun shi tana lumshe masa idanuwa. Bayan ya juyo ta ce, "Ina son ka malami na, habibi na." Dawowa yayi ya kalli fuskarta. Ya ma rasa me zai ce mata. Can kuma ya numfasa ya ce, "Ina son ki so mai tsananin yawa mara misaltuwa habibti." Bai jira me za ta ce bai saurin wucewa ransa cike da nishaɗi. In dai soyayya ce tsakaninsa da habibtinsa ya san ba sa gajiya kuma ba ranar gama ta. Yanzu ne za su.
Yanzu ne kuma za su ɗora daga inda suka tsaya. Baya so ya zauna ne kada abincin ya ƙone ba tare da ya gama shi ba. Rufe idanuwanta ta yi ta yi murmushi. Daga nan kuma bacci ya awon gaba da ita. To masu sauraro, nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.